To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar muhimmancin gaske, wanda muka saba gabatar muku a wannan channel na Kayan Hausa TV. To, wannan shiri ɗin namu na yau wani bayani ne za mu yi, amma asalin abin wani ne ya mana tambaya kuma ya roƙi da mu yi bidiyo a kai don wasu ma su ƙaru. Ya yi maganar ya za ka yi ka sami subscribers a channel ɗinka da yawa. To, shi ne dalilin da ya sa na ce zan yi muku wannan bidiyo ɗin don ya zama na haska mana yadda za ka yi ka samu subscribers cikin sauƙi. To, shi samun subscribers, kamar yadda kuka sani, yana da alaƙa da abubuwan da mutum yake ɗorawa a kan YouTube. To, abin da mutum ya kamata ya la'akari da shi na farko, akwai yin sharing ɗin bidiyo. Za ka iya ka dinga yin sharing ɗin bidiyon ka a Facebook, irin group group na Facebook ɗin nan. Akwai, za ka ga group suna da yawa, wanda za ka ga a wani group ɗin suna da mutane aƙalla, wani za ka ga har miliyan 1, akwai wanda group ɗin da yake da irin mutane miliyan 1. To, za ka iya ka je irin wannan gurin kai posting ɗin wannan link na wannan bidiyo ɗin. Za ka iya yi ta wannan ɓangaren kenan. Sannan za ka iya kai share ɗinsa a WhatsApp. Shi WhatsApp shine wanda yake kusan zan iya cewa kusan mutane ba su fiye ijiye group ko yin haƙuri da group a WhatsApp ɗinsu da yawa ba. Group da yawa yana taimakawa sosai wajen yin sharing kuma ka samu subscribers sosai. To, amma inda yake da wahala, wanda mutane suka fi gajiya da shi, shine subscribers ɗin WhatsApp ɗin in suka zo za su yi sharing, zai zama mutum a iya group biyar biyar ɗin wannan shine za ka dinga turawa. Da ka yi sharing, sai dai a baka group biyar ka tura. To, wasu sai su ga kawai wannan ai aiki ne mai yawa. To, insha Allahu zuwa nan da wani lokaci akwai WhatsApp ɗin da zan mana bayani akan shi, wanda yake shi ba shi da irin wannan matsala ɗin. Ko da group ɗinka ya kai 200, a lokaci guda za ka haɗa su ka tura gaba ɗaya a lokaci guda. Insha Allahu rabbi zan samu lokaci zan mana bidiyo in nuna mana wannan. To, amma kun san shi application ɗin WhatsApp, wato WhatsApp, akwai wanda aka yadda a yi amfani da shi. Idan kuka tashi, yanda za ku yi amfani da wannan tsarin shine, shi wannan WhatsApp ɗin da zan nuna muku na yanda za ku yi share ɗin bidiyo ɗinku sosai, ko da group ɗinku sun kai 200 ko da sun fi haka ma, kuma a lokaci guda. In kuka tashi, numban ku wanda kuke amfani da shi, normal numban ku wanda kuke amfani da shi, wanda mutane suka san ku da shi a WhatsApp, to ba da shi za ku buɗe wannan WhatsApp ɗin ba. Za ku buɗe ne da wani WhatsApp ɗin na daban. Za ku buɗe ne da wata numban kai na daban. Yanda in kuka tashi kun ga da wannan number ɗin, ko da Allah ya sa misali an samu matsala wajen irin banning ɗin nan da suke mutane, duk da cewa ni ina amfani da shi tsawon shekaru ko kuma tsawon lokaci, amma kuma ba wani abu da ya taɓa faruwa. To, da haka insha Allah ta wancan WhatsApp ɗin zaka samu wata number ka wanda baka ma amfani da shi sosai, ka sa shi ya zama duk group ɗinka a nan kake zuba su. Kaga wannan ka ware WhatsApp ɗin ya zama biyu kenan. Wannan WhatsApp ɗinka ne wanda zaka dinga abubuwanka da shi haka na mu'amalarka da 'yan uwanka da sauran abubuwanka dai haka. So wannan kuma naka ne wanda yake iya amfaninsa kawai yin sharing. Da ka ɗauko link ɗin bidiyo, cikin minti 1 ka gama tura kowanne group. To, wannan shine. Don haka hanya ta biyu, hanya ta uku shine ta hanyar yanda za ka ba da talla. Kana iya ka samu wani channel ka ba shi talla. Amma kamar yadda muka sha yin magana a bidiyon da muka gabatar na kwanan nan, na live video da muka na kwanan nan, mun yi wannan magana, mun yi magana salon wannan. Idan mutum zai ba da tallar channel ɗinsa, to ya tabbatar da cewa ya ba da ita ne ga irin ga channel ɗin da wato da suke ɗora kaya irin abin da yake yi. Na yi hayan wannan magana ma ba su ɗaya ba. Idan za ka ba da channel ɗinka, Kar ka, in misali kana ɗora abubuwan da suka shafi soyayya ne, to kada ya zama kuma ka ɗauki wannan talla channel ɗin ka baiwa wanda yake gabatar da irin technology haka. Duk da cewa za ka iya, tunda shi al'amarin soyayya kusan ya shafi kowanne, musamman a wannan zamanin matasa duk sun ruɗe da wannan abubuwan. To amma kamar misali in kana yin abubuwan da suka shafi tech, to ba ka da buƙata ka je ka baiwa wanda yake ɗora abubuwan soyayya ka ce masa ya maka talla. Na'am, zai iya maka, amma kuma ba lallai ne ka samu abin da kake da buƙata ba. Saboda su ra'ayinsu ɓangaren soyayya ne kawai. Ko kuma misali ka samu wani mai tasha wanda yake ɗora 'yan dambe ko ball, sai ka je ka kai masa ka ce ga technology, wato kamar haka ne ai. To don haka ya kamata ka haɗa channel ɗinka ta zama da, wato ka yi ba da tallar channel ɗinka ga irin channel ɗin da take yin irin wannan abubuwan. Za ka iya ka ba da ko da ba irin ta ba, amma dai ba za ka samu subscribers ɗin yadda ya kamata ba, in dai ba irin kamar channel ɗin irin wacce mutane suke ganin videos ɗin sosai sosai ba. To wannan shine insha Allahu a taƙaice. Da fatan wannan darasi ɗin a taƙaice na yi shi ya burge ku. Da Allah wanda suke sabbin zuwa ne su danna mana alamar subscribe, su danna alamar ƙararrawa. Idan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana alamar liking, ku ci gaba da bibiyar Kayan Hausa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.